ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kama wannan rana. Yau muna Talata 26 ga watan Sha'aban, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wacce ta daidai da 25 ga watan Fabrairu, wata na biyu kenan a miladiya, a wannan shekara ta 2025. To alhamdulillah, kamar yadda littattafai suke daurani a wannan zawiya, a wannan halka, a wannan jilsa, a wannan makaranta, yau rana ce ta littafin rajazi ko waƙe, wanda mun sauke littafin manzuma ta Ƙurɗubi, wanda shi ma dai mun maimaitawa a kai. To duk da dai an to dab da hutun azumi da za a shiga, kuma ba hutu ba ne, wani aikin ne kuma kariris za a shiga, shine tafsirin Ƙur'ani da sauran karance-karance da ake a watan Ramadana don neman albarkantuwa da watan Ramadan. To wannan rana ɗaya ta rage mana a cikin tsarin karance-karancenmu na dauranin littattafai. To mun yi alkawari dama daga littafin Manzumatul Qurtubi, to za mu sanya wannan littafi na manzuma na Ibn Rushidi, shi za mu sa manzuma ta Ibn Rushidi. Ita ma wannan manzuma rajazi ne, rajazi ne. Kuma mu yana daga babban alfahari a tare da mu, musamman mu 'yan Tijaniya, in an zo tarihin Maulanmu Shehu Tijani Abul Abbasi radiyallahu ta'ala anhu, ana cewa ya karanci littafin Ibn Rushidi wannan da yake hannunmu, wanda za mu fara shi a yau a wannan sauka. Ba wai sauka ɗaya mu muka yi masa ba, kuma karatu ne ma ni a guri na karatu ne na yarinta, karatu ne wanda nake tuna yarinta ta, domin na karanta wannan littafin tun na ɗan shekara 10, ban cike 20 ba. To shi yasa nake jin daɗin karanta shi, saboda wani abu ne wanda nake tuno can baya a cikin rayuwa. Saboda haka wannan littafi, kamar yadda na faɗa, Shehu Tijjani Abul Abbas ya karanta shi. Shehu Tijjani ya karanta Risala, ya karanta Mukhtasar Khalil a cikin tsarin tarihin da ake karantowa a littattafan da ya yi. Wannan littafin yana ciki. Kuma alhamdulillah, haka Maulanmu Shehu Ibrahim ana cewa ya karanta Ibn Rushidi. Alhamdulillah, tun da dai lokaci ya riga ya jayo, sau ɗaya za a taɓa, za mu waƙe ko da ainihin tamhidi ne da malam ya yi na maganar tauhidi, domin shi kai tsaye kurum ya shiga maganar tauhidi. Maganar tauhidi farko, malamai suna kawowa a farkon littafin fiƙihu da hadisin nan, sharifin hadisin nan na manzan Allah, cewa man yuridillahu bihi khayran yufaqihuhu fid dini, wanda Allah yake nufin alhairi da shi, to Allah yana fahimtar da wannan bawa addini. Kaga sun ishara ce zuwa fiqhu, fahimtar addini, kaman bara'atu tilali ne cewa za a shiga cikin littafin fiqhu na addini. To yayi basmala, yace bismillahir rahmanir rahim. Masu littafin Ibn Rushd za su iya dubawa inda yake cewa قال الفقيه عابد الرحمن من بعد بسم الله ذي الإحسان. الحمد لله العظيم الخالق البارئ من غير شكل سابق، نحمده جل على الآلاء بحمد من في الأرض والسماء، لأنه الموصوف بالمحامد، رب لكل ناطق وجامد. واعلم هداك الله بالسداد بأنه فرض على العباد أن يعلموا بالقلب واللسان في حالة السر وفي الإعلان أن لا إله ليس إلا الله، وكل شيء حادث سواه، فعابد المودع ذاك عابث، إذ كلهم مفتقر وحادث، والله دائم الوجود والقدم، فلم يزل ولم يسابق عدم. سبحان من ليس له بداية ولا له حد ولا نهاية ولا له شبه بشيء لا ولا يشبهه ما في العقول خيلا، والشبه لا يصح في من لا يرى، وذاك وهم في العقول وابتراء، جل عن التشبيه والتمثيل. هذا من المعتقد الجميل. وأنه له الصفات العالية، حي عليم قادر وباقيا، مهيمن مصور قهار، مدبر لا تدركه الأبصار، له الكلام وسميع وبصر، لكل شيء من جليل أو حقير، له الكلام وسميع وبصير، لكل شيء من جليل أو حقير، لا يعزب عن علمه مثقال خردلة يأتي بها الفعال، وفاعل يفعل ما أراد، كما له الأحكام والإرادة، إذ ما له في ملكه من مانع، جل عن الأضداد والمنازع. وأنه جل له الأسماء قديمة لا يدركه فناء، لأنها كلامه حقيقة ليست بخالق ولا مخلوقا. ووعد الله دخول الجنة من يوصيها وعاملا بالسنة، وأنه لم تكمل الشهادة إلا بذكر صاحب الزهادة محمد به يفي الإسلام، عليه من رب العلا السلام، جعله مقرونا في الآذان مع اسمه كذاك في الإيمان، أرسله إلى جميع الخلق هدى لهم ورحمة ذا حق، وصادق مصدق المقالة في كل ما جاء به أو قال. فهذه عقيدة الإيمان واجبة فرض على الأعيان. فالحمد لله على ما أنعم به على عباده وتمما. وبعد حمد الله في الأبيات نثني إذن بأفضل الصلاة على نبي خص بالجلالة محمد مكمل الرسالة، ورضي الله عن الصحابة ذوي التقى والمجد والإنابة، وأسأل الله بلوغ القصد لنظمنا فرائض ابن رشد، وربما لغيره زيادة نزيدها كي تحصل العبادة، لكهل أو شيخ أو الصبيان أو من يريد علم هذا الشان. وقد أذنت في الصلاح للخلل لكل ذي لب مداوي. Dalil Allah ya ji kanshi bayan Allah, Allah ya ji kanshi nan. Amin. Nan shine fidar da malam yayi, amma da tauhidi kurin ya buɗe. Bismillah malam.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
قال الفقيه عابد الرحمن.
Alfaqihu Abdurrahmani Ibn Rushdi kenan, masanin fiqihun nan shine alfaqihu Abidur Rahmani Abdurrahmani kenan. Ya kawo shi a matsayin na ismul fa'il. Abidur Rahmani, masanin fiqihun nan mai bautar Allah Ar-Rahman, ya faɗa.
من بعد بسم الله.
Bayan da aka yi kama kurin, ba sawa kai ba, ba biya kai ba, kuma ba shawara kai ba, kuma da aka yi kan da an so ma ba mutum za a yi ka ba, sai a yi ka biri ko wani kwaɗo ko jemage kawai ko wani dutse ko wata bishiya, amma aka yi ka mutum, ko mutum ɗin ma aka baka musulunci, musamman mu da muke al'umma manzo Allah da aka ba mu Annabi Muhammadu. Wannan shine babbar falala. Kuma Allah ya bar mu cikin ƙaunar sahabbai da ahlul da dukkanin girma ga mata manzo Allah. Kuma muka yi wa Allah godiya da ya ba mu Shehu Tijjani Abul Abbas, kuma ya sanya mu a cikin tafiyar inuwar Khalifa Shehu Tijjani, shine Maulana Shehu Ibrahim. Allah ya ba mu cikawa. Di yabe yabe Allah ake wa di yabo, wala wal hamdu fil akhirati wal ula, farko da ƙarshe duk godiya ce ga Allah.
رب لكل ناطق وجامد.
Rabbun, ubangiji ne, li kulli natiqin, ga duk wani abu mai furici, kaman ashakhasu, kaman hayawanu, wa jamidi, da kuma jama'a, an gane yayi, da sandararin abubuwa.
ولم هداك الله بالسداد.
Ya kai dan uwa wanda kake duba wannan littafi na Ibn Rushidi, wa alam, ka sani, hadaka Allah, Allah ya shiryar da kai. Addu'a malam yake yi, ya kawo da siga ta fi'ili madi, amma yana addu'a ne, fi'ili du'a'i ne anan. Allah ya shiryar da kai bis sadadi, da katari, gam da katar, ya dan dogo, shine sadad, dacewa. Ya yi wallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, sadid, wato bis sadadi. Allah ya datar da kai, Allah ya ba mu dacewa.
بأنه فرض على العباد.
Domin yadda lamari yake, magana ta gaskiya, wajibi ne, farilla ne akan bayi. Abinda nake son gaya ma, dole ne ga bayi, musamman baligi, farilla ne akan bayin Allah.
أن يعلموا بالقلب واللسان.
Su san wannan abin da za mu gaya musu, bil qalbi, a zuciyarsu, wal lisani, da harshe.
في حالة السر وفي الإعلان.
A lokacin halin ɓoyensu da lokacin bayyane, lalle su ƙudure haka.
الله إله ليس إلا الله.
Illallahu, cewar la ilaha illallah, lalle bawa ya san haka a ɓoye, a fili, da zuci da harshe. Allah ila, ba wani abin bauta da gaskiya, duk wani Allah abin bauta, laisa, babu, illallah, shine la ilaha illallah. Allah ilaha laisa illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah.
وكل شيء حادث سواه.
Wa kullu shay'in, duk wani abu, hadithun, fararre ne wannan abun, siwahu, in ba Allah ba. Allah kadai ne ba fararre ba, shi ba fararre ba ne, shi ba yin sa aka yi ba, kuma ba shi yi kansa ba. La ilaha illallah. Allah ba yin sa aka yi ba, kuma ba shi yi kansa ba. To ya kenan? La ilaha illallah kurum. La ilaha illallah. Na'am.
فعابد المحدث ذاك عابث.
Fa'abidul muhdathi, Duk wani mai bautar abin da yake fararre, wanda ya sassaka itace ko ya kera tagulla ko azurfa ko tasa ko da zinari ko da wani abu, yace wannan abin abin bauta ne, shine fa abidul muhdasi, mai bautar abin da yake fararre ne. Zaka wancan abidu mai wasa ne kawai. Afasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Fata'ala Allahu al-malikul haqq. Ai Allah ba wasa yake ba, bai halitta halittu don wasa ba. Eh, zaka abidu mai bautar wani Allah, in gaya maka wancan mai wasa ne.
إذ كلهم مفتقر وحادث.
In Kulluhum, domin da wanda ake bautawa da mai bautar, ba'ufa talib wal matlub. Eh, yaro ba ɗaukan yaro. Eh, da mai bautar da wanda ake bautar muftaqirun, masu bukatuwa ne daga mai bautar wanda ake bauta, wa hadisu ko ba da ne. Hasali ma wasu waɗanda suke bauta abu bauta su suke kirkira kasa da kansu. Mutum ya je daji kawai ya ga dutse ya burge shi, kawai sai ya ɗauko shi ce Allah ne, ko ya na itace, ko ya na wani abu dai, ko kuma ya camfi ya ce su gidansu abin da suka ci gaba da kiyayewa darajar su damo, wasu abin da suke kiyayewa a cikin darajar su zomo, wasu abin da suke kiyayewa a cikin gunkin su fingi, kaza tsafi, kazan ne mai butsatsa. Al'adun wasu wannan kaza ba a yanka ta a wani gidan, saboda ai wato wai kafin gidansu ne, sirrin gidan ne wannan kaza fingi, zai ga ba sa rabuwa da ita. Shine ba yake cewa fingi kaza tsafi. Wasu kuma tinkiya mai tozula, wasu bakin dan akuya, wasu bakin jaki, haka dai, an gane ko? To wannan duka zaka abi su izu kullu mubtikirin wa hadisu, dukkan su masu buƙata. Yanzu kaman kaza fingin gidan ba a ciya wani gidan mu aka mana, sai mu yanka fingin kuma mu fige fingi, ko kuwa ko durgu. Wasu kuma durgu suke ajewa. An san durgu ai, kai ka san durgu, gajere, wata irin gajerun kaza. Wasu haka dai. Saboda haka dai zaka bi sun yi kullum muftiqirun wa hadisu.
Wallahu da'imul wujud.
Wallahu da'imul wujudi, Allah shine dawwamamman samuwa, samuwarsa dawwamammiya ce. Wal qidam, da kuma gabatuwar da ba ta da farko. Shi Allah farkon da ba farko, ƙarshen da ba ƙarshe ne. Ka sallama a haka kawai. Eh, wal qidam, da gabatuwa.
Falam yazal.
Bai gushe ba.
Walam yusabiquhu adam.
Babu wani rashi da ya riga Allah, rashi ya kori ga Allah. Eh, shi yasa su malaman farko da man kaga tun daga qawaidi, ai daga tauhidi aka fara koya ma, saboda an za a ɗora ka akan abin da ba tauhidi ba, gurin wanda ma aka yi maka, an yi maka ginin toka ne. Shi yasa sai an fara ɗora ma tauhidi, sanin Allah, ka san ba mai yi, ba mai tasiri, ba mai aiki, ba mai samarwa sai Allah. Baya neman taimako a gurin kowa. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika ala Allah bi aziz. Allah kenan. Wannan shine tauhidi tsantsa. Na'am.
Subhana man laysat lahu bidaya.
Bidaya, tsarki ya tabbata ga wanda babu farko gare shi.
Wala lahu hadd.
Ba shi da iyaka kuma ba shi da tikewa. Eh, ba shi da iyaka, ba shi da tikewa, Allah kenan.
Wala lahu shibhu shay'in.
Wala lahu shubuhun bi shay'in la wala yushbihuhu ma fil uquli khuyla. Wala lahu shubuhu bi shay'in, babu kamanceceniya gare shi da wani. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Shine shubuhun bi shay'in la wala yushbihu ma fil uquli, abin da ke cikin hankula baya iya kamanta hakikannin Allah. Khuyila, wato tahayyuli, Allah kamar kaza ne, a'a. Wa kullu ma khatara bi balika fallahu bi khilafi zalika. Duk abin da ya ɗausu a tunaninka, Allah ya wuce nan, ba haka abin yake ba.
Wa shibhu la yasihhu fi man la yura.
Yo, kamantawa ma ai baya inganta ga abin da ba a iya gani. La tudriku al-absar wa yudriku al-absar, huwa al-latif al-khabir. Kaga hakikan nan Allah idraki babu. Eh, ai kamanta ba ta yiwuwa ga abin da ba a gani.
Wa zaka wahamun fil uquli.
Waftira, in ma an ce Allah kamar kaza ne, wai sai Allah a sama yake, ko ya yi daidai akan al'arshi, ko ya huta, ko ya zauna kan kujera, Allah ya ce gai wa za ka wahamun fil uquli, ɗi mauta ce kawai a cikin hankula, wabtira kuma ƙarya ne. Allah ba jiki ba ne. Eh, Allah ba jiki ba ne. Gaji ya ce yana saukowa, saukowa ta rahama ta nafatu ce. In ya ce maka Baitullahi, ba dan yana ciki ba. Da ya ce ma naqatullahi, ba dan ya hau kan taguwa ba ne. Baitullahi ba dan to wa in an ce Allah ɗakin Allah ke, to ya ce wasu jido qatarib, ɗakin Allah dai a Makka yake. Wanda ya sujada a China fa ya yi karo kusa. Annabi ya ce mafi kusacin bawa ga Allah lokacin da bawa ya sujada. Allah ya fi kusa da kai a lokacin. Na jirgin ruwa ya sujada a cikin jirgin ruwa yana sallah, na masallaci yayi, na kan titi, na kasuwa, kai Allah dai laysa kamithlihi shay'un wa huwa ma'akum wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Mun halicci dan adam, wa laqad khalaqnal insana, mu muka halicci dan adam hakika, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, mun za abin da zuciyar take waswasi kai, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, mun fi kusa da shi dan adam fiye da jijiyar wuyansa. Shi dan adam din mun fi kusa da shi fiye da shi dan adam. To ina dan adam? Laysa shay'a illa Allah, kullu shay'in halikun illa wajhahu, kullu shay'in halikun, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Wa ma yakunu min najwa wala illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wa yaqulu aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah. Wannan kuma sai ka koma gurin masu irfani. Kuma bayan wannan sai ka tafi gurin tauhidul kirami, a dandake ka, ka dandaku. Shi za da yawa wanda suke intisabi da almajirai shi, wai zuwa tunanin su wai komai Allah, komai Allah. Kaman yaya? Me komai, me Allah? Wai komai Allah. Haka wannan gurin gurduma ce ma da ya faɗa ka. Balle na masu shirme ce Allah ya ce ka ce ai wani ma Allah. To me kaga kwata kwata ba ai karatu babu. Ai in an sha sai dai gum.
Dole.
Gum din ma ita ma hakan, ita gum din gum. Ai to me ya kai har ba ana magana? Ai kace wai wane kaza, wane kaza. To ai da wane kaza har ya ka gane wane da wane. Kullu shay'in aka ce fa halikun, da shay'un ake magana. Wa abudullah wala tushriku bihi shay'an. An gane yajul qaribi wala amala amalan salih wala shirku bi ibadati rabbih ahadan. Can muqamul imani ne. Andadan shine muqamin a shigo musulunci daga kafirci ne. Ya ayyuhan nasu inna khalaqa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-arda firashan wa samaa bina wala taj'alu lillahi andadan. Ku baro nan ku zo la ilaha illallah, musulunci kenan. Daga nan faman kana yarju liqa rabbi falyamal amalan salih wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan. Ka tafi gurin imanu. Amma idan zaka tafi ihsanu, wa abudullah wala tushriku bihi shay'an, sai ka jana bisira ne kabi ka fi kulli shay'in wa adami ihtimal khuruji shay'in, da shay'u za a dinga magana kuma. To ai wani ya ce ai dan bayra ne gida, ai wana wa shine wana ma Allah ne ba abin da kuka sani wannan.
Kawai.
Ba ka jin gereren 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 a za Allah ne, geren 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 a za Allah ne. Shirme gurin gudu ma ta banza, Allah ba huduwa sai dai kai shiru. Shirme abin wasa. Allah ya kare mu. A koma dai gurin masu izini cikakke. Akwai irfani tabbas. A kware da gaske. Wa da wili man kad habbani kullu mahamahin ila hadratil aliya wa kunt walau kuntu ramiza wa sana ilahi nafsiyad dahra la qura amilu ila ma laysa fi shari jaiza. Guri ɗin Shehu Ibrahim ke ma magana saboda ya san akwai gurin gurɗuma, akwai a gurin masu ƙaramar ƙwaƙwalwa. Wa ɗumi liman kad habbani kullu mahamahin, ina nan da ɗaya dukkanin nisa da je zaka da wanda yi so mu yi soyayya ta hakika ina izo ina hadratul aliya izo halara mu walau kuntu ramizan, ko da nuni ne in an san Allah. To kuma ni kuma da in ka zo ni da nema haka, wasana ilahi nafsiyad dahra, Ubangiji na ya tsare nafsu na mutakar zamani, la qura ba za a ganni amila ma laysa fi. Yanzu wanda ya sanar da kai Allah take, shi kuma ya ce ba za a ga ya saba wa shari'a ba. To kai kuma wata gurin gundin ba ka gane ba ne?
To ba ma ka san kowaye ba kenan. Shi ya ce la ura amilu ila ma laysa fi shar'i, sai ya tabbatar maka da shari'a kuma ba za a ganna cikin abin da yake abin da ya saba wa shari'a ba. Ita ko shari'a dole sai ka santa. La budda an taqadduba ta'alluma wa kulli shari'atil ilahi mukima. Haka ya ce fa kull muhkima li shari'atil ilahi. Saboda haka akwai gurungun ɗuma ƙwarai da gaske. Ɗan uwa, Allah ya sa masu ido da kwalli matasa su fahimci abin da muke nuna musu. Wani abin ba zai faɗi ba, Allah ba zai faɗi ba. Eh, an gane? Yawa, kan kai zai ka rikice ka dinga musamman ka dinga ambatan kaza, kana cewa kaza kaza, ka faɗi baka ci ba. Da ka ce wani kaza, ka faɗi. Ka riƙe wannan kai matashi. Da ka ware wani abu ka ce shine, ka faɗi. An gane yayi. Ana cewa badali mahayyahu habani wisalahu wannan la sirrin maza ba ka ai wanda ya samu sirrin manzo Allah ma sai dai shi. Yanzu duk waɗannan manyan jami'an gwamnatin, abubuwan da suke samu, yan majalisar dattawa da wakilai da wane ne, a kuɗin da suke samu sai dai shiru. Ka ga mutum ya zo ya raban babura 1000, ka kawai mutum ya zo ya ce ya ba da mota guda 1000, kai kana fama da na kwaki, shi ya raba mota 1000, ita kenan. Wallahi akwai magana a ƙarƙashin ƙasa. Fitowa zai gaya ma wanda zai Allah kuma da an samu sai a ce an yi barbada, kowa ya sani. Sanin Allah ba sauƙi ba ne, ɗan abin da za ka sani ma a ciki sai da kiyaye sirri. Na'am.
جل عن التشبيه والتمثيل.
Shine ya buwa ya ɗaukaka ni tasbihi daga misaltawa wa tamsili ko misali. Hadha min al-mu'taqidil jamili, wannan yana daga abin kudirewa mai kyau.
وأنه له الصفات العالية.
Hakika shi Allah siffofi madaukaka sun tabbata gare shi.
حي.
Hayyun, rayayye ne, wa tawakkal alal hayyil ladhi la yamutu. Alimun, masani ne, qadirun, mai iko ne, wa baqiya, wanzaje ne. Shine wa baqiyan, baqiyan ne yayi kawo kamar sai aliya, shi zai ce baqiyan. Eh.
مهيمن.
Masanin asirin bayi ne, sunan Allah ne.
مصور.
Shine mai design ɗinku, mai tsawara ko wallazi yusawwirukum fil arhami kaifa sha'u, musawwiru kenan Allah.
قهار.
Qahharu. Eh, inna fawqahum qahirun, huwa al-qahiru fawqa ibadi. Al-wahid, liman al-mulku al-yawm? Lillahi al-wahid al-qahhar. Allah kenan mai rinjayi, ma'auni ne na fa'alu. Shine mai tadbiri, yudabbiru al-amr, yudabbiru, ya tsatsara komai, a tsare yake komai, a lissafi, ba wanda yake zoɓa wani, komai ka ga da gwaninta a ciki ne.
مدبر.
Mudabbiru kenan.
لا تدركه الأبصار.
Idanuwa ba sa gama ganin Allah. Idraki nan ne ake zubar da maza, ba wajen aka yi magani ba, idraki aka ce, ai ba a'a, idraki aka ci. Kaga wannan kuma karatun ya cikin gida ne. Idanuwa ba sa istidrakin Allah, ba fa gani ba, istidraki Allah ya faɗa a Qur'ani. Kaga kuma Qur'ani kace ai Qur'ani ka Qur'ani kure kare, kana kawo hujja cewa Allah ba gwaggwadon tafiyar ka kai ya ce to ka ba da ai idraki Allah ya ce. Abinda ake kira idraki, malam da galo ga jujo ta nan, juyo ta nan a nuna mutane idraki. Yawa, abinda ake kira idraki, in ka ɗaga wayan nan, kaga farkonta, kaga farkon, kaga ƙarshen ta, misali kaga nan, kaga nan, ka yi idraki. To shi Allah baka isa ka yi idraki ga Allah ba, ba a yin idraki ga Allah. Kaga dai ka ganta, ba kai mata idraki ba, ga gaba ɗaya. To shi Allah la tudrikul absar, idan ba sai su ga Allah ba irin idraki, amma an gane ai. Eh, ko za ka sai ka je kan shi da zuciya. Mu je.
له الكلام.
Zance tabbatacce na Allah ne.
وسميع.
Shi mai ji ne kuma mai gani ne.
وبصير.
Ga komai.
لكل شيء. من جليل أو حقير.
Babba ne abin ko ƙarami ne, Allah yana ganin sa. Ba a yi wa Allah kwantan gida. In ya ce a zo filin kiyama, ba wanda za a kira a ce absent, ƙarya ne, sai ka zo wallahi. Sai an ƙasa za ta yi tu'inka. Idza zulzilatil ardu zilzala wa akhrajatil ardu athqala wa qala al insanu ma laha. Kowa sai ya zo min haqirin.
La ya'zubu an ilmihi mithqal.
Ka shiga suratul Luqman kenan nan. Wasiyar Luqman ce. La ya'zubu an ilmihi mithqalu khardalatin. Mithqalu khardalatin, misalin ƙwayar gadagi. An san gadagi ƙwaya ce, ya yi daidai da kamar ƙwayar komayya. An san komayya? In ba a gane ba, 'ya'yan alayyahu misali. In ba a gane ba, yis gwagwa ka daidai buga misali, an san yis ai. Yawwa, to khardalatin, ƙwayar gadagi, la ya zo ba ta abkuwa an ilmihi, daga ilminsa, misqalu khardala ya ati bi hal fa'alu, mai aiki sai ya zo da wannan. Ya bani in takum misqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samai aw fil ardi ya'ti biha Allah.
Wa fa'ilun yaf'alu ma arada.
Shine mai aiki, ya fa'alu ma arada, shine fa'alu lima yuridu, yana aikata abin da ya nufi.
Kama lahu al-ahkam wal irada.
Kamar yadda hukunce hukunce da nufi, shine wallahu ya kuma la mu'aqqiba li hukmi. Allah shi ke hukunci, ba mai cewa ya fil. A san ƙaramar kotun ta abu sai a ce a je a duba, a ba lauyoyi su duba, a ba mu kwafin shari'ar. Ko kuwa ko ba a faɗa ne? An gama shari'ar sai a ce kun karɓo kwafin shari'ar, sai a ce a sai mun za mu karɓo, kuma za mu zauna da lauyoyinmu. Me za su yi? Ta'aƙibi, ta'aƙubi za su. An gane ko? Su bibbi to dokar da ta sa aka yanke hukuncin kaza menene? To gaskiya akwai damar appeal. Sai Allah ya ce wallahi ya kumu magana ma gaskiya, an zo filin alkiyama Allah ne alƙali, kuma in ya gama lamu aqiba lekumi wa za ka yi wa ma bi da za ka yi din ina za ku ba lamu aqiba. Shine ya kuma arada, kama lawul akam wal irada, kaman yanda hukunce hukunce ke gare shi, wal irada da nufi. Inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Ko irin su ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Komai fa kurin lissafa ma yake ma dan hankalin kai gane. Wa ma amru sa'ati illa kalamil basari aw huwa. Yace tashin alkiyama fa kaman kibta ido ne, ko ya fa haka, ya ma fa haka. Au din ba duk ta ci ba ta shakki ba ne, tabbata ta fa haka. Da alaga ta malam dan nefa ma yanzu nan mai dinki yana yi can, mai markaɗe yana yi can, mai kallo yana yi nan, mai fanka yana ji nan ne, mai ezin dan nefa lokaci ɗaya sai jefa ka cikin to duniyar ta faka wuyarin har lahiras. Ana bin abin ne ta anni kawai saboda halayyar ɗan adam ake tafiyar da shi da irin tasa fahimta. Na'am.
Idh ma lahu fi mulkihi min
Mimma yahu min mani'in. Allah ba shi da mai hanawa. Allah zai baka abu kaza, Allah wani ya rabu shi, Allah kaka bashi, babbacin dare yake yi, baya kiyamul laili, shi kidan ta fice ta na ba arna ma me suke mun ya ba da ma arada min mani'in. Wato hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gulam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, rufi'at al aqlam wa jaffat as-suhuf. Haka min mani ba mi hana Allah.
Jalla anil abdad.
Ya tsaru, ya tsaru Anil abdad, daga kishiyoyi, wal munazi, da mai ja'in ja a yadda hukunci wani ya ci ba fara ai ba a yi wa Allah haka.
wal munazi'i.
In ka ga bawa ya yi wa Allah hakan, in ka ga bawa ya samu damar Allah zai abu, bawa ya ce kada a yi kuma Allah ya ƙi, to shi bawan ne ya ba Allah. Zai koma wala yazalu abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa iza abatu kuntu sam'ahu alladhi. To kaga nan kuntu sam'ahu, nan halara ce ta aiki da halara. Yadda shi bawa ya yabi Allah da faralla da nafilfili, to shikenan kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijluhu allati yamshi biha. Yace to wannan kuma tunda na zama jinsa da ganinsa da hannunsa da kafarsa, wala in sa'alani, inji Allah, yace billahi alazim in wannan ya tambaye ni, lawutiyannahu, wallahi sai na bashi. Wala in ista'azani, in yi nemi tsari na, la'u'izannahu. Kaga kenan Allah dai shi yake yi, ba a yi wa Allah dole. Ko ka ji bawa ya ce Allah ai kaza an yi, to sai ka duba alakarsa da Allah. Allah ne ya da daka, amma ba ka ko da wani za a iya ba mutum istidraji ya ce a yin dole, kaga kamar shi yayi, ina kiwon ragon layya ne. Yawa, Allah ya kiyaye mu, ba yi wa Allah dole.
Wa annahu jalla lahul asma'u.
Wa annahu jalla, shi Allah maɗaukaki ne. Nan ma kamar yana cewa halla a wata nusuka, to amma dai jalla maɗaukaki ne. Lahul asma'u walau lahul asma'ul husna yake so ya kawo sunaye gaba ɗaya din na Allah ne. Qadimatun, gabatattu ne tun ba azalin azal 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 azal, tun gaban azal azal. La tudriku fana, kuma karewa ba ta zuwar wa sunaya, su sunayen gabatattu ne.
Li'annaha kalamuhu haqiqa.
Zancen Allah gaskiya ne, haƙiƙa ne. Laisar bi khaliqin, su ba su ne mahalicci mahalitta ba, wala makalu akwai ba halitta sa kai ba. Nan ma sai dai tazlimi. Shi zancen Allah ba shi ne Allah ba, shi zancen Allah ba shi ne Allah ba, ba shi ne mahalicci ba. Bi khaliqin, ba mahalicci ba ne zancen Allah, wala makaluka, kuma ba halittar su akai ba. Yaya oho, to ai Allah kenan. Laysa bi khaliqin wala makhluqa. Ka gane karatun ko dai ka ji? Ni ma ji ne. Laysa bi khaliqin, zancen ba mahalittu ba ne, wala makhluqa, kuma ba ababan halitta ba ne. Kaka ji yanzu Allah ce da zai yi ba alqur'ani, kai tsammanin yanzu za ka yi zamanin annabi tun azal yana nan. Wala makhluqa ku ka gane? Mu je.
وعد الله دخول الجنة.
Allah ya yi alƙawarin shigarwa aljanna ga wanda duk ya haddace sunayen Allah.
من
Duk mutumin da ya haddace wallahu allazi la ilaha illa hu ar-rahmanu ar-rahmanu ar-rahim ar-rahmanu ar-rahim al-malik al-quddus as-salamu al-mu'minu al-mu'minu al-aziz al-jabbar al-mutakabbir al-khaliq al-bari'u har zuwa as-saburu. To duk wanda ya haddace waɗannan sunayen 99 dan aljanna ne, ji manzon Allah. Ka je kawai ka haddace, ka je ka sa su a gaba kawai ka haddace suna asma wallahi husna, za ka shiga aljanna wallahi.
وعاملا بالسنة.
Amma ya yake da sunnan annabi duka. Ka ji malamai da dabara sun sakan ma buhun rigida, kana tsammanin ruwa ta sha. Daman ka san masu da magani sai sun baka, sai su sha ma sai ya fi sayan maganin tsada. Sai ce man yi husiha, wanda ya kiyaye sunayen Allah, wa amilan bi sunna, sai ya je aiki da sunnar annabi Muhammadu. Kar ka je ka haddace sunan Allah kuma ka saki sunnar annabi, kana bata annabi, ka bata Allah. Mana da ahu wa gada da Allah. Wa amilan bi sunna.
Wa annahu lam takmul shahada.
Nan ya gama al'amarin, ya yi kirari ga Allah, ya kawo tauhidi, ya ce to ka sani lam takmul shahada, wallahi kalmar shahada shiga musulunci ba ta cika, ba ta cika ba. Duk ta inda ka zaga ka ce Allah ka sani, nan inda wasu suke gurungun ma su faɗa rami a dalilin kishin Allah sai su taɓa annabi, sai Allah ya ce to gaba ɗaya na kore ku. Sai yasa malam ya ce to kakka ji an gaya ma shi fa Allah yana haɗuwa ne da annabi a wajen tauhidi, sai ka yarda da Allah sannan manzo Allah. Shahada ba ta cika illa bi zikri sahibi zahada, sai da ma'abocin gudun duniya, annabi zahidin rasul maliki samad kenan.
Muhammad.
Shine annabi Muhammad. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ta ce annahu laysa illallah. Can baya ya gaya ma ko laysa illallah, Allah ilaha laysa illallah wa kulli shay'in hadisin siwa ko. To ne ce to Muhammadin bihi ya fil islamu, da shi musulunci ya cika. A wata suka an ce bihi baqil islamu, da shi musulunci ya wanzu. Duka waƙen bai karye ba, arudin bai karye ba, wazanin bai karye ba. Muhammadun bihi ya fil islamu, annabi Muhammad da shi musulunci ya cika, ko kuma Muhammadun bihi baqil islamu, annabi Muhammad da shi musulunci ya wanzu. Alaihi min rabbil ula salamu, amincin Allah daga rabbil ula, ubangijin ɗauka, alaihi ta tabbata ga manzan Allah.
Ja'alahu maqrunan
Bari ka ji matsayin annabi. Allah ya tifke annabi, ya haɗe shi, ya gwame shi a cikin kiran sallah.
Ma asmihi.
Tare akwai sunan annabi.
Kazaka
fil imani, haka nan ala ilaha illallah Muhammadu rasulullah, amantu billahi wa bir rasuli. Haka imani sai ka hada da manzan Allah, in ba haka bai karɓu ba.
Arsalahu ila jami'il
Arsalahu, Allah ya aiko manzan Allah ila jami'il khalqi, zuwa dukkan halitta. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kafatan lil khalqi ila jami'il khalqi.
Hudan lahum.
Shari'a ce gare su shi manzan Allah.
Wa rahmatan.
Kuma rahama ce shi annabi ma'abocin gaskiya ne.
Wa sadiqin.
Mai gaskiya ne.
Musaddiqil
Maƙala, abin gaskata duk abin da annabi ya faɗa ne, shine huwa sadiqul masduqu.
Fi kulli ma ja'a bihi aw qala.
Cikin duk abin da annabin ya zo da shi ko abin da annabin ya faɗa. Annabi ya zo da Alƙur'ani, to hadisai kuma su kuma ingantattun nan maganganun manzon Allah ne, tunda babu yadda za a yi ka tabbatar mana annabi ya rayu a duniya sai dai da hadisi. Ba yadda za a yi ka tafi ka ce annabi yana da Sayyidina Abubakar, yana da Sayyidina Umar, yana da Sayyidina Usman, yana da Sayyidina Aliyu, yana da ya Sayyida Fadima, Zainab, Sayyida Ruqayya, Sayyida Ummu Kulsum, Ibrahim al-Mu'azzam, Al-Qasim, Abdullah. Ka tabbatar yana da wannan a cikin Qur'ani, babu yadda za ga wannan. Sai ka dawo rayuwar annabi nan ko sai ka nemi maganganun annabi da sahabbai. Duk wayo sai ka dawo. Kada a cuci matasa su gane wannan zamani ne na rugurungun ɗuma, ka ji maganganu fes fes, amma daga ƙarshe rami za ka shiga. To ni yanzu wace birga za ka kawo min ka sauka da gwadaban Shehu Ibrahim ɗina? Kana ganin za ka birge ni in saki shehun kama ka? Ba zai yiwu ba. Sai cewa ba komai sai nassin Qur'ani, to ba akwai matsala a cikin wannan falsafa da ake a kiyaye. Yanzu kawai mutum zai ce shi kwata kwata bai da an yi wani mutum sai na Umar ba. To ta yaya za ka tabbatar masa? Eh, ko kuma ce shi kwata kwata ma bai yadda sai da Fatima yar mala Allah ba ce. A ina gurin a Qur'ani? Ba ai sai ba ce? To a kiyaye ba matasa, a her a her a kiyaye. Mu yaƙin shau ya riga ya cin mana, komai gani ne muke ɗaiɗai. Je karatu.
Fa hadhihi aqidatul iman.
Waɗannan su ne aƙida ta imani. Nan ne ake ta gurungun da sai a ce muna da saɓanin aƙida. Kaga da ɗan izala, da ɗan shi'a, da ɗan ɗariƙa, da masu sallah, da aƙida ɗaya ce. Saɓanin ra'ayi ake cewa in dai magana za a yi ta ilimi. In dai magana za ka yi ta ilimi, sunan abin saɓanin ra'ayi. Domin ai azumin Ramadana zai zo ko? Banda ɗan izala a ciki, banda ɗan ɗariƙa, a ɗariƙun ma banda ɗan duk sallah akwai mai yin za raka biyar. To aƙida ɗaya ce. Abin da ake kiran wannan a ilimi saɓanin ra'ayi ko bambancin fahimta. Eh, shi ne. Amma aƙida yanzu a siyasa ma ce masu aƙida gidan wani ka ji tabargaza, waya PDP ma da APC da waye da waye, wai nan ma aƙida ce. Ana ma maganar aƙida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sallah biyar, azumi, zakka, aikin haji, waɗannan su ne ba hadhihi ce aqidatul imani. Waye bai da komai, duk bambancin ra'ayinka a karatun da muka yau baka isa ka kauce mun ba, ba inda za ka wallahi. Yawa ba ta ne kai ɗariƙa ba annan. Eh, fa hadhihi aqidatul imani wajibatun fardun alal ayani, wajibi kuma farilla a ainihi. Yace me?
Alhamdulillah.
Godiya ta tabbata ga Allah alama an ama bi abu abin da Allah ya ni'ima da shi Da ya ni'ima da wannan abin abu sa bayinsa, wa tammama, kuma ya cika.
bihi ala ibadihi.
Allah ka cika mana, ya mutammim mutammim, Allah ka cika mana, atimim lana nurana.
Wa ba'da hamdillah.
To bayan godiyar Allah kuma a cikin baitocin da na yi bayan na kawo muku la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to me za ka yi? Sheikh Malam Abdurrahman Ibn Rashid.
Nuthni.
Shine a cikin baitoci mun nufini idan yanzu za mu kuma yabo, za mu yabo.
idan
Eh, can la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah muka yi, to yanzu kuma nufini za mu yabo idan take bi afdali salat, da mafificin salati. Gawa za ka yi wa salati? Ala nabiyyin. Saboda in bai yi salatin ba, ba zai kai ba, sai an shiga ta wannan ƙofar. Sabilu salamin fi tibai siratihi huwa al-babu lil maula wa laysa siwahu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
Ai in dai aikin zai karɓi sai an zo nan. Ice nusuni idan yanzu za mu yabo bi afdalin salati, da mafificin salati. Alame Ala nabiyin, abu sa annabin nan, mashahurin annabin nan.
Nabiyin. Khussa bil jalala.
Wanda aka keɓance shi da jalalar Allah, jalalar Allah aka keɓance shi.
محمد.
Shine Annabi Muhammadu, in faɗa ma sunansa.
مكمل الرسالة.
Mai cikakkiyar risala, aike kenan.
ورضي الله عن الصحابة.
Yaddar Allah ta tabbata ga sabon Annabi, radiyallahu anhum wa radu an zalika liman khashiya rabba. Ba ma kyama, ba ma suka, ba ma zagi, ba ma ganin baike ga sabon Annabi. Wa radiyallahu anis sahaba, yaddar Allah ta tabbata ga sabon Annabi.
ذوي التقى.
Ma'abota tsoron Allah.
والمجد.
Ma'abota girma.
والإنابة.
Ma'abota mai da lamari ga Allah, munibina ilaihi wattaqu wa aqimus sala. Ina ba kenan, mayar da lamari ga Allah.
وأسأل الله بلوغ القصد.
Ina roƙon Allah bulugal ƙasadi, wato ya isan min da buri na abin da na biki nake nufi.
لنظمنا.
Saboda tsarin nan da zamu kawo na zamu ɗin nan, wannan waƙe da zamu kawo sunansa Fara'id ibn Rushdi, farallai ɗin nan na Ibn Rushdi.
وربما لغيره زيادة.
Ya tumbatsa malam ya ce ko ka duba wani littafin, tsuntsu yakan yi tashi bai kai ga shaho ba, turare yakan yi kanshi amma bai kai ga miski ba. Eh, an gane ko? Wa rubbama li ghairihi ziyada, wa rubbama sau da yawa ziyada, akwai ƙarin ilimai li ghairihi ga wani littafin nan. Ka duba littafin malam, igra'i ne da janyo hankali kan rayuwarka ta wuce baka duba Ibnu Rushd ba.
نزيدها.
Muna ƙaro fa'idojin ne.
كي تحصل الإفادة.
Dan wato ifada ta tabbata, fa'ida ta tabbata.
لكهل.
Daga gwarzo ɗan shekara 40 zuwa 50, komai ilimin ka duba Ibn Rushdi, ka halu kenan. Au shaykhin, kai ɗan shekara 70 80 ma duba, zai ga fa'ida.
أو الصبيان.
Ko kuma yan yara irin mu su ma su duba. Alhamdulillah, muna yaran muka duba, an gane? To har yanzu ma mu yaran ne. Shine likahalin au shayhin aw sibiyani, ga gwarzo ko dattijo ko 'yan yara, kowa i duba littafin su ne duka. Shi ko mai Qurɗabi cayin wa hazihi urjuzatul wuldani nazamtu fil farati wal masanuni, amma shi ya ce anan likahalin au shayhin au sibiyani, ga gwarzo ko dattijo ko yara, au man yuridu ilma hadha sha'ani, ko wanda yake burin sanin wannan sha'ani.
وقد أذنت في صلاح للخلل.
Duk da haka sai kuma ya faɗo ya tawalu ga Allah, kada ya ji ya isa da ya ce wa rubbama li ghairihi ziyada nazidu kai ta sallu ifada, kaman ya cika baki ce li kalin au shayhin au subyani au man yuridu ilma hadha sha'ani, yace amma fa ni ba kowa bane. Wa qad azintu, na ba da dama, fi salahin, a wajen gyara a littafi na, na miƙa malaman duniya su yi gyara.
للخلل.
Lil halal, inda sai ga baraka, ɗau biro ka gyara mun, na baka dama. Kamar yadda mun yi karatu muke bada lambobin waya, mu ce 07036232721, kirawo mu gyara mana, mu almajirai ne. To a nan ake koyan tawadu. Yace lil halal, amma ba kowa zai min gyara ba, li kulli lubin, ga duk ma'abocin zurfin hankali da ƙwaƙwalwa da ilimi, wanda yake mudawi lil ilal, mai warkar da cuta, mudawi lil ilal, wanda yake malami ne, kaga abin da aka yi akai, kakka ɗauka kai gyaran gaggawa, ka je kai ɓarna kana ganin gyara kai. Wannan shine ƙarshen tamhidin malam. Alhamdulillah, lokaci ya ja, kuma wannan littafi na Ibn Rushd bayan sallah shi za mu ɗora a irin wannan rana, saboda yau ranar Ƙurɗubi ce, to shi kuma Ƙurɗubi ya tafi, an gama da shi. Saka mun buɗe ne. Alhamdulillah, abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Alfarmar sayyidina Rasulullah, Allah ya ji kan hannunmu da malamanmu duka da iyayenmu da masoyanmu da dukkanin masoya manzo Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima khatim lima sabaqana sirr al wa hadi ila sirat.